Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 3. Murya cike da rauni Hindu ta ce, Baba, ba fa sai mun je asibiti ba, tunda dama gobe insha Allahu zan koma awo. Kai baba yake girgiza mata. Ki kalli yadda kike magana da kyar Hindatu, amma ki ce ba sai an je asibiti ba? Kina wasa da lafiyar ki ko? Dan murmushi Hindu tai. A fuskar baba take ganin shine namiji ɗaya da a rayuwarta ba zai taɓa karya mata zuciya ba. Namijin da ba zai taɓa karya alƙawuran da bai ma ɗaukar mata ba, amma yake cika a duk rana. Tana kuma jin yadda shi kaɗai ne dalilin da zai sa ba za ta yi wa maza jimillar marasa mutunci ba, marasa adalci, marasa tausayi ba. Wata irin ƙaunar babanta take ji, cike fal da zuciyarta da ke ciwo. Baba Allah ba sai mun je ba, da na yi bacci shi kenan. Ba dan ran shi ya so ba, sai dan ba koyaushe ke iya matsa Hindu ba, ko da ko a yanayi ne irin wannan. Allah ya kyauta, ya kawo sauƙi. Ki kwanta ki huta kin ji ko? Amma in kika ƙara yin amai asibiti za mu je. Murmushin ƙarfin hali Hindu tai tana ɗan ɗaga baba kai. Anti kuwa kallonsa take. Ƙaunar da ke tsakaninsu ba sabon abu ba ne a wajenta. Lokuta da dama idanuwa take bin su da shi. Baban da kanshi ya taka ya raka Hindu har ɗakin Asma, tukunna ya fito yana kallon anti da faɗin, idan ta sake yin aman nan ki kira ni mu tafi asibiti. Zan karya in kira su Muhsin dan na ce su kwaso min kayanta. Kallon shi anti tai, cikin taushin murya ta ce, Alhaji ai saurin kwaso kaya kuwa? Da dai an bari an kira shi an ji me ya haɗa su tukunna. Wani irin kallo baba yake wa anti. Ya zo a ji me? Ya kora min yarinya tsakiyar dare da tsohon ciki sannan in kira shi? To ya ce min me? Ni kuma in ce mishi me? Ba fa gajiya ne da kula da ita ba, ba kuma kasa ciyar da ita ne ba. Kafin ya zo ya tsuguna ya nemi auren ta ɗauka in bashi, ya wulaƙanta min ita. Sannan ki ce min saurari me ya haɗa su. Ganin yadda ran baba ya ɓaci ya saka anti faɗin ka yi haƙuri, dan ta san halin shi. Idan har ran shi ya ɓaci babu abin da zai saurara, musamman kuma yanzu an taɓa ‘yar gaban goshi Hindu. Ai ta san sai abin da Allah ya yi. Ita ba ta son a yanke hukunci ne ba a duba duka ɓangaren biyu ba, don hakan ne adalci. Don kyauta ko kaɗan Hamza bai kyauta ba, ko ita ranta yana ƙara sosuwa da abin da ya yi ɗin. Amma zai iya yiwuwa ta mishi wani abin ne, ba ta jin namiji zai iya irin wannan hukuncin ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba. Kawai dai ina jinjina yadda zai yi wannan hukuncin ne ba tare da wani dalili ba, shi yasa nake son a ji nashi ɓangaren. Anti ta faɗi, ganin kaman baba zai saurare ta. Ƙaramin tsaki ya ja yana ficewa daga ɗakin kawai, don idan ya tsaya faɗa za su yi da sanyin safiyar nan. Bai san me yasa anti take magana kamar ba mace ba, dan ya kamata a ce ta yi kishin abin da aka yi wa ‘yarta. Bai ce kar a kyautata ma ɗan adam zato ba, bai kuma ce abin da take so a yi ɗin ba mai kyau ba ne. Asali ma hakan shine adalci. Amma bai ga dalilin da zai sa a kowane yanayi sai an yi ma jinsinsa na ɗa namiji uzuri ba. Kowane irin abu namiji zai yi, sai an so juya abin ya koma kamar ita macen ita ce da laifi. Na rana ɗaya ya kamata a kalli mace cikin kuncin da namiji ya kunsa mata, a karɓi ƙorafinta ba tare da ƙoƙarin gano mai ta yi ba, da ya ba wannan namijin dalilin yin abin da ya yi. A ganin shi babu wani uzuri da zai karɓa akan abin da Hamza ya yi, kowane iri ne kuwa. Da ya rufe idanun shi Hindu yake gani tsamo-tsamo cikin tsakiyar ruwa da tsakar dare. Inda mai gadi bai taimaka ta kira shi ba, haka za ta kwana cikin ruwa? A ƙofar gida? Ko da bai cutar da ita ba, sanyi kaɗai ya isa ya mata illa mai girma. Ga cikin da yake jikinta. Kirjin shi ma zafi yake ba ɗan kaɗan ba. Idan bai ga an kwaso kayan Hindu daga gidan mara mutuncin nan ba, hankalin shi ba zai kwanta ba. In dai har ya isa kuma yana da cikakken iko akan ‘yar shi, to ba za ta taɓa koma gidan Hamza ba. Kowane labari na duniya yana da tushe, kowanne yana da mafari. Me kenan? Wani abu da ya faru har ya zama sanadin wanzuwar jirkitattun al'amura. Labarin Hindu ya fara ne a shekara ta 2012, a lokacin tana aji 5 a sakandare. Tun bayan haihuwarta, dan ranar da baba ya ɗora idanuwan shi a kanta tana a cikin shawul, aka miƙa mishi ita don ya mata huɗuba. Anti za ta ce ta ga wani yanayi a fuskar shi da bata taɓa gani ba game da sauran yaran nashi. Ba wanda ta haifa tare da shi kawai ba, har wanda suka haifa da abokiyar zamanta. Dan tana wajen, da yawancin sanda ake bashi yaran ya musu huɗuba. A lokacin da yake riƙe da Hindu, za ka iya rantsuwa ita ce yarinya ta farko da Allah ya nufe shi da samu bayan tsawon shekaru. Kuma a lokacin yana da yara 7 kafin ita.
Ya kuma ƙara samun yara huɗu bayan ita ɗin. Jimla yara 12 da Allah ya albarkace shi da samu. Amma ya riƙe ta a jikin shi ko bayan da ya gama yi mata huɗu ba. Daga rana kuma har zuwa yanzu, za ka gane yadda wajen Hindu yake daban a zuciyar baba. Akwai dalilin da ya sa malamai da yawa suka karkata ra'ayinsu da kafa hujjoji masu ƙarfi akan cewa iyaye su ɓoye yaron da ya fi soyuwa a ransu. Kar su nuna a fili, saboda hakan zai iya saka kishi a zukatan sauran 'yan uwansu. Idan da ƙaddara, shaiɗan ya ɗarsa musu wani tunanin da za su iya cutar da juna ma. Sai dai a gidan baba hakan bai faru ba, saboda bokon shi da ya rinjaye ilimin addinin shi ba kaɗan ba. Duk yadda anti ta so ta nusa da shi akan yadda yake nuna ƙaunar Hindatu ƙarara, sai ya nuna mata ɓacin ran shi, ya nuna mata shi duka yaran nasa yana ƙaunar su. Da duk gaskiyar shi yake yin magana, yana ƙaunar yaran shi, zai iya yin komai a kansu. Yana kula da su, yana kare musu duk wani haƙƙi har wanda bai rataya a wuyan shi ba, in dai za su yi farin ciki. Da iyayensu mata ba sa tsaye akan tarbiyyarsu, tabbas da yaran gidan baba za su taso ne cikin wata irin sangarta ta ban mamaki. Dan shi in ba Hinda aka taɓa ba, bai sanya kuɓi yaro ba. Wannan ita ce irin fahimtar da baba yawa ƙaunar yara. Ita kanta Hindu tana girma tana ƙara fahimtar ita ɗin ce raunin baba. Ko da ana so a roƙe shi abin da ba a yi tunanin zai yi ba, ita ɗin ake turawa. Da ta shagwaɓe fuska ta ce babana, kamar yadda take kiran shi. To kowace buƙata za ta furta bayan kiran sunan nashi. Ɗaiɗaikun ranaku ne yake iya ce mata a'a, shi ma ba don zuciyar shi ta so hakan ba. Ba za ka ce babu kishin ƙaunar da baba yake ma Hindu a tsakanin 'yan uwanta ba, don lokuta da dama a fuskokinsu za ka gani. Sai dai su kansu akwai wata irin ƙauna da shaƙuwar zaman yau da gobe, haɗi da ƙarfin jini da ta sa musu akan junansu. Shi yasa kishin ƙaunar da baba yake nuna mata baya damunsa na tsawon lokaci. Za su nuna a lokacin da hakan ya faru, ita kuma ta yi musu dariya, don haranta take jin baban nata. Idan ƙaunar shi a gare ta ta daban ce, tana da yaƙinin ƙaunar da take mishi daban ce da ta sauran 'yan uwan nata. Ba wai don an ba ta da halaye masu nagarta ba, ba kuma don ba ta jin mahaifiyarta ta har ƙarƙashin zuciyarta ba. Haka kawai ta taso da son zama kamar baba. Ta taka matakin karatu kamar shi, ta so yaranta kamar yadda baba yake son su. Dukkan rayuwarta tana kwatanta ne akan zama kamar mahaifinta. Yau tun da aka je ɗauko su daga makarantarsu ta Zamani College da ke nan garin Kaduna, inda take jiran taƙal. Farin ciki take tun da satin ya kama. Ba wai don kasancewar yau ɗin ranar Alhamis ba, ranakun da take matuƙar so fiye da kowanne a cikin satuttukan shine Alhamis da Juma'a. Dan babu Islamiyya. Za ta samu ta kallo yadda ranta yake so, musamman idan Allah ya ɗora ta akan Yaya Z ya ara mata kwamfutar shi ƙirar laptop ta yi kallon a ciki. Akwai faifan sidin da ta siya har guda biyu, ɗaya fina-finan Indiya ne da ba a raba rayuwarta da kallon su, ɗayan kuma Koriya ne da bata jima da fara kallon fina-finansu ba. Ta kuma samu sun yi daidai da ra'ayinta. Zuwa yanzu tana da tabbas duk kuɗin da za ta samu wajen siyo su za su ƙare. Tana son soyayya, dan bata kai haka ba take hasaso irin mijin da take so. Balantana yanzu da take kan ganiyar shekarun 'yan matanci. Duk da kullum sai ta canza ma mijin da take da ra'ayi siffa ko launi a cikin kanta. Amma dai a kowane yanayi kyakkyawa ne na kwatancenta. Sai dai Alhamis ɗin yau ba murnar kallon bace kawai a ranta. Har da murnar baba zai cika mata alƙawarin wayar da ya yi mata. Kusan duk ƙawayenta a makarantar boko suna da wayoyin hannu. Shekarar da ta zo ana yayin Nokia daga kan Express zuwa C2 da kuma X2 da take tashi tsakanin 'yan mata, samari har ma da masu aure. Idan kuma aka zo wayoyin Nokia na Symbian series da ba kowa ne ba ma ya san darajar su, balle ya gane daɗin amfanin da suke da shi, da yanda a lokacin suka shallake ma duk wasu samfuri na wayar hannu da kamfanin Nokia suka ƙaddamar. Saboda haka ɗaiɗaikun mutane ne suke da ita. Ita kam Hindu ba wannan tunanin ba ne a ranta. Waya take so ta mallaka kawai. Yadda 'yan ajinsu ke hirar manhajar sada zumunta ta 2go, ba ta so a batta a baya. Don haka ta addabi baba da cewar suna duba aikin gida da za a ba su a makaranta a wayar ta Google. Kuma yana da kyau a ce ta mallaki tata, saboda jarabawa ƙarshe da za ta shiryawa ta shiga aji shida da take gabato musu. Kuma ta faɗa mishi idan ya haɗo mata da memory card har Ƙur'ani kammalalle za a tura mata. Za ta dinga kunna tana sauraro saboda hadda da suke a Islamiyya. Duk da baba baya so sai Hindu ta gama sakandare, dan shi ne tsarin shiga matan na riƙe waya. Mazan kuwa kusan yanzu da waya ta yawaita duk ya siya musu, har Khalil da Jiniyo suna da 'yan Nokia su ƙananu. Ita ce mace babba a gidan, tunda Amna da Asma'u yanzu suke tasowa. Wayar hannu ita ce ƙarshen abin da yake ransu. Sosai Khadija take mata yanga da Nokia Express ɗinta, tana ƙara kwaɗaita mata son wayar.
Ƙawarta Zainab da suke kira da Bibi, maƙociyarsu ce, tare suka taso tun yarinta. Duk da ba makarantar bokonsu ɗaya ba, amma Islamiyya ɗaya suke zuwa. Ita ma satin da ya wuce babanta ya siya mata X2, ‘yar yayi. Naci da roƙon da ta dinga yi wa baba, shi ya saka shi ya amince. Ya ce har sim da memory duk zai haɗo mata da shi. Ran Alhamis ya ce mata, tana kuma lissafa da ranakun. Don haka yau a sama take jinta tana yawo kan gajimaren farin ciki. Har fina-finai ma sai da ta dinga bayarwa ana tura mata a memory ɗinta. Kallo za ta dinga yi a nitsa babu takura, ba mai zuwa falo ya mata iko da remote. Sosai take cikin nishaɗi da ko a fuska ta gani sai ka fahimta. Suna shiga gida kai tsaye ɓangarensa ta wuce, ta shige ɗakinsa ita da Asma. Kai tsaye ban ɗaki ta wuce don babu wutar lantarki. Ga wani irin zafi da ta ji ya saukar mata. Ruwa ta watsa tunda ta yi sallah a makaranta. Tana fitowa ta sa riga da zani na atamfa, sannan ta fice daga ɗakin zuwa kicin don ta zuba abinci. Duk da ba ta jin yunwa, cikinta a cike take jin shi da murna. Tuwon shinkafa ne da miyar taushe da ta sha lawashin albasa tana ta zuba ƙamshi. Ga wadataccen naman rago da ya ƙara taimaka mata wajen yin kyau. Rabin malmala ta zuba, tana saka miya a kai, sannan ta ɗauko ta fito ta zauna a falo. Bata nemi anti ba, don ta san bacci take a irin wannan lokacin. Ko da za ta tashi sai zuwa la'asar. Asma kuma tana da tabbacin tana ɓangaren mama. Ta fara cin abincin kenan Khadija da suke kira da Kadi ta shigo. Duk da yadda suke furta nasu suna a yangance, ka ɗin daban sai di ɗin da take fitowa a gajarce. Don wasu suka kira, sai sun gyara musu da cewar ba haka ba ne. Banza, ashe kin dawo. Yau baba zai kawo miki wayarki ko? Kadi ta faɗi, tana samun guri akan kujerar da Hindu take zaune ta zauna. Kai Hindun ta gyaɗa mata don ta cika bakinta da tuwo. Sai da ta haɗe sannan ta ce, "Eh, yau ya ce insha Allah. Za ki tura min tugo." Dan ƙaramin tsaki Khadija ta ja. Ke ba za ki addu'a a siyo miki mai yin WhatsApp ba? Yanzu shi ake yayi ba wani tugo ba. Dan turo baki Hindu ta yi. Duk da yanayin ya zame mata jiki, fuska ta kusan ko da yaushe a shagwaɓe take. Da har da muryarta kafin tsokanar 'yan makaranta ya sa ta yi ƙoƙarin gyarawa. Amma duk da haka, magana kawai za ta yi ka fahimci tsantsan sangarta a tattare da ita. Ni dai ina son tugo, ta faɗi. Don kuwa shi 'yan ajinsa suke labari kullum suna hirar rooms, Nigeria Room 1, Kaduna Room 1 da Comedy Room 1. Duk da shi Comedy Room ɗin, monita ajinsa ta ji tana magana shi. Akwai masu account biyu ma a ajin, da garin Kaduna da kuma garin Kano. Dan an ce sosai ake buga drama a BUK Room 1. Tana ji ƙawarta Yasmin na faɗin za ta buɗe. Daren nan wasu 'yan Kano B2 sun shigo Kaduna Room ɗin da aka fi sani da Brown da su Curious su Zigi. Dan daga baya faɗan ya koma BUK Room. Ta so ta kalli yadda aka ƙare. Labarai irin waɗannan su ne suke ƙara kwaɗaita ma Hindu to go. Ita WhatsApp ɗin ba wani burge ta yake ba. Dan ta ji Khadija ta ce ya fi rashin hayaniya. Sai ma kana da lambar mutum tukunna za ka gan shi. A kunnuwan Hindu hakan ba abu ba ne da zai mata daɗi. Tunda duk ƙawayenta sun fi yin tugo. Ba ta da waya, amma duk wata drama da za a yi suna ba ta labari. Da yadda suke faɗar turancin samarin Kaduna Room 1, ta san dole akwai haɗaɗɗu a cikinsu. Za ta je ita ma a gabza da ita, a santa a Kaduna Room 1, don duk wanda ya mata babarin shi za ta yi ba. Da alama Yasmin 'yar kallo take zama, don ta cika tsoro. Takan ce mata tana gudun ta yi turanci, su ƙwaro ko Curious su ja mata layi alamun ba ta yi daidai ba. Ke kika sani, me ya tugo banda hayaniya da shirme? Kowa sai ya ce zai turo maka friend request, ai ta maka shirman banza da wofi. Cewar Kadi, dan san ba ta son hayaniya. Duk gidan ita da Zaid sun fita daban. Gara ita Kadi ma ana hira da ita idan taso. Zaid kuwa zuciyar shi a wuya take kullum. Da wahala a yi hirar minti 10 bai watsa wani zagi ba. Dan za ka faɗi wani abin da bai mishi ba samsam. Kusan a yayyansu maza na gidan sun fi shakka shi. Yana musu dariya, amma hakan baya hana shi ya hukunta su idan buƙatar hakan ta taso. Ƙarasa cinye tuwon Hindu ta yi, ta ɗauki filet ɗin ta kai kicin, ta wanko hannunta. Daidai lokacin da suka kawo ta da ta saka ta yin wani ihun murna tana fitowa daga kicin ɗin da gudu. Allah ya san baɗa muku albarka ‘yan NEPA. Yar dariya Kadi ta yi, kafin an jima kuma ki tsine musu idan suka ɗauke ba? Kayan kallon ɗakin Hindu ta kunna tana ɗauko remote ta dawo ta zauna. Kafin su gama kawowa ta ce da Kadi, anya akwai waɗanda suka kai ‘yan NEPA nan shan tsinuwa a ƙasar nan? Kadi ta girgiza mata kai. Bayan Allah, ko ‘yan sanda ba su kai su shan zagi ba. Duk inda suka kawo wuta suka ɗauke sai fa kin ji an zage su. Ko kwana nawa wutar kuwa za ta yi? Dariya suka yi su biyun suna mai da hankalinsu kan tibin.
Hindu na canza channel ɗin zuwa ta India. Sun saka fim ɗin Ishq. Duk da ta kalla, tana son fim ɗin har lokacin, saboda soyayya da aka shimfiɗa a cikin shi. Yayi ta sa ajiya ya ƙara burge ta matuƙa. Dama yanayin miskilancin shi ya mata. Dama haka take son namiji. Kar ya cika dariya ta rashin dalili. Abu kaɗan ya buɗe haƙora cike da rashin aji. Kallon suke suna ɗan taɓa hira akan fim ɗin, kafin aka kira sallar la'asar da ta tashe su. Kadi ta wuce ɓangaren su, ita kuma Hindu ta yi ɗaki abinta. Da yake sun saba cin abincin dare tare da baba, yamma tana yi suka tattara a ɓangaren mama, kasancewar ranar girkinta ne. Su biyar ne a cikin ɗakin, Huzaifa, Kadi, Jafar, Hindatu, sai Jiniyo da ya shigo da sallama ya zauna a gefen Jafar da yake lafa cikin kujera mai mazaunin mutum biyu da wayar shi makala a kunne. Da alama ya gama nutsuwa ne cikin wayar da yake yi. Banda murmushi babu abin da yake, muryar shi can ƙasa. Hatta Jiniyo da ke kusa da shi ma baya jin abin da yake faɗa. Musin ne ya fito daga ɓangaren su da sai daga baya aka gina musu. Boys quarters ɗin da ke gidan ne baba ya rushe, aka sake ginin ya haɗe da ɓangaren cikin gidan. A ra'ayin shi bai yadda yana cikin gida yaran shi duk da suna maza a ce wai suna wani ɓangare da ƙofa ta raba su ba. Duk da a ko ina suke cikin gidan ba zai hana abin da Allah ya kadarta samun su ba. Amma za su iya fita yawon rashin dalili su kai dare ba tare da shi ya sani ba. Idan ko a nan ciki suke, dole zai san ƙarfe nawa suka dawo. In fitar dare ma za su yi sai da saninsa. Hakan sai ya fi mashi kwanciyar hankali. Kallon Jafar da yake ta zabga murmushi, tukunna ya kalli Huzaifa yana faɗin, shi kuma wannan me yake yi ne? Cike da rashin kula Huzaifa ya ce waya. Girgiza kai Musi ne da yana da tabbacin da budurwa Jafar ɗin yake waya. Rigimar yaran na bashi mamaki. Inda yana da ‘ya, a ce kamar su Jafar suna zuwa wajenta, to da kanshi zai ce wa yaro ya fito. Ya san daga lokacin ba zai sake ganin shi ba. Yara ba su da ko sisi sai soyayya? Jafar, wai dama muryarka na sauka haka kake mana haya gaga? Cewar Musin ɗin cikin jimami. Huzaifa ya kwashe da dariya. To me yasa zai kashe maka murya? Da rausa da kai Musin ne yana samun kujera ya zauna. Kuma fa haka ne. Ganin za su dame shi yasa Jafar miƙewa har lokacin waya na kunnen shi don ya bar musu falon. Yana faɗin jiya ko baccin kirki fa ban yi ba, ina ta tunaninki. Daidai lokacin suka ci karo da mama. Ta yi karab ta ce, ka ji shegiyar ƙarya. Ba ina jin babanku har ya je masallaci yana ta faman tashin. Da gudu Jafar ɗin ya wuce don ya sama maza ta ɓallo mishi aiki. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Mama kan kai take ta jinjinawa. Haka kuke samun ‘yan mata ku ta gillara musu ƙarya. Sai ki ji yaro yana faɗin wai ya kasa cin abinci. Bayan ya share faranti biyu yana neman ƙari. Sosai Huzaifa yake dariya. Mama ban da ni fa. Hararar shi tai. Kai ɗin? Allah dai ya shirya ku kawai. Ta ƙarasa magana tana shigewa kicin, ta ɗauko kofi ta koma ɗaki abinta. Hira suke ɗan taɓawa kamun aka kira sallar magariba. Mazan suka wuce masallaci, sai Hindu duk a nan ɓangaren mama suka yi sallah. Kafin baba ya shigo da sallama suka amsa dukkansu. Dan sauran mazan ma sun dawo, sanin baba na gab da shigowa. Murmushin jin daɗi na ganin yaran nashi bayyana a fuskar shi da ke cike da dattako. Gasimbar da furfura ta fara fitowa ta ƙara mishi wani irin kwarjini na ban mamaki. Kallo ɗaya za ka yi wa baba ka san ɗan boko ne, ga gayu ya samu wajen zama tattare da shi. Yakan saka manya da ƙananan kaya don da ra'ayin hakan ya motsa mishi. Su duka suka yi mishi sannu da zuwa, ya amsa yana ɗora da Hindu. Murmushi Hindu take ganin leda da ke hannun baba. Cike da shagwabata ta amsa, babana. Ƙaramin tsaki zai diye, wai babana, kamar ke kaɗai kike da baban. Shagwabe fuska Hindu ta yi sosai, dan Zaid ne yake hana mata furta wani abun. Ko a gaban baba ne zai iya kwaɓe ta, sai dai ya mishi faɗa. Leda hannun shi baba ya miƙa mata yana ɗora da ga alƙawarinki. Cikin hanzari ta miƙe ta sa hannu biyu ta karɓa, haɗi da yin wani ihun murna tana rungume baban kamar za ta karya shi. Na gode babana, Allah ya ƙara arziki ya kare mana kai. Wani ƙaramin tsaki zai da ya ja yana takaicin Hindu da ke abubuwa kamar wata 'yar shekara 4. Ita ko bata ma bi ta kansa ba. Baba ya gama mata komai yau. Nan baban ya bar su ya shige ciki. Muhsin ya kalli Hindu yana faɗin zo mu ga wayar 'yar babanta, kamar da yadda yakan kira ta idan yana jin tsokana. Da sauri ta ƙarasa wajen shi. Babban yaya, ai kai ne ma za ka buɗe min daga kwalin. Ta faɗi tana miƙa mishi ledar. Ya karɓa ya fito da ita. Nokia ce C2 dal a kwalinta. Murmushi yake, da gaske Hindun 'yar babanta ce. Don ko shi wayar hannun shi bata kai tsadar wannan ba. Shi ya buɗe ya saka mata sim ɗin da memory ya miƙa mata. Murna ya cika ranta.
Yanda Huzaifa yake ta ƙarasa, "Ya Huzaifa, kaga." Karɓa wayar ta mishi kyau. "Masha Allah, ai kuwa idan na fita zan siyo miki kati. Sai a kiyaye, banda abin da bai kamata ba. Na san ban isan hana ki chatting ba. Ki dai saka Allah a duk wani abu da zaki da wannan wayar, Hindu." Huzaifa ya faɗi yana kallon sauran kafin ya ɗora da, "Ku dukan kuma. Wayar nan da kuke rainawa za ta iya halakar da ku wallahi. Ku yi chatting ɗinku, ba shi da wani aibu idan har kuka tsarkake zuciyarku. Duk da hanya ce ta shagala da ta same mu, tana ɗauke mana hankali sosai daga muhimman abubuwa. Don Allah ku kula." Kai Hindu ta jinjina mishi, nasiha tashi tana zauna mata. "Insha Allah, yaya." Wayar ya miƙa mata, ta ƙarasa tana nuna ma sauran, kafin ta wuce ɓangaren su ta nuna a anti. Lallai, Hindu ta cika ‘yar gatan babanta, kuma dai abin da Huzaifa ya faɗa hakan yake. Wannan social media ɗin da muke yi, ya rage namu, mai amfani da ita ta hanya mai kyau ko akasin haka. Sai dai duk yadda muka yi amfani da ita, sakamakon yana gare mu. Idan mun yi mai kyau, to tabbas za mu girba, haka zalika kishiyarta. To, Allah dai ya sa mu yi mai kyau. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.